A wai ɗabi'un annabi ne Qur'ani ko Qur'ani ne ɗabi'ar annabi? Qur'ani ne ɗabi'ar annabi, saboda annabi shi ya biya Qur'ani, shi ya zo da Qur'ani, shi ya faɗi Qur'ani, shi ne gatan Qur'ani, shi ne sirrin Qur'ani, shi ne arzikin Qur'ani, alfarmar Qur'ani, hasken Qur'ani, dan shi yake haska Qur'ani. Qad ja'akum minallahi nurun. Shi kadai ya cancanta. Duk wani mai muƙami, duk wani mai isa, duk wani mai daraja, duk wani mai girma, duk wani mai matsayi, in ka ɗauko ka tattara ka ajiye, za ka ga multamisun, multamisun mai lasa ne cikin kogin Sayyidina Rasulillah. Haka Sayyidina Imamu Busiri ya faɗa ko? Me ya ce? Baitin za ka jawo. Na ce haka Busiri ya ce, ka ce haka ya ce, na ce to me ya ce? Ko ba haka ba? Eh? Sai faɗa abin da ya ce ko? Multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam wa waqifuna ladayhi inda haddihim min luqati al-ilmi aw min shakalati al-hikam. Gaba ɗaya annabawa multamisun masu lasa ne cikin ƙoramar Sayyidina Rasulullah. Can kuma Shehu ya ce wa hum kulluhum durrun faratun ajillatun wa ma qabnu Abdullahi inda tawaifi fa Musa wa Ibrahim ma'an nijil Maryamun lahum rutbatun wal kullu amnun likaifi walakinnama al muqtaru arfa'u mansiban. La ilaha illallah. Duk annabawa suna da girma, suna da matsayi, shugabanni ne. In ka amince da su za ka kuɓuta, za ka tsira. Amma in ana maganar Annabi Muhammadu arfa'u mansiban, matsayin shi ya shan kusa da girman annabi ba a samu, balle a samu wanda ya fi shi. Kuma a haka Allah ya yi shi. Shi tsararriyar halitta tabbatacciya Allah ya mishi automatically. Komai yana iya rushewa, komai yana iya canzawa, shi kuma annabi gaba gaba ne, ba a yi mai iyaka, ba a yi mai iyaka. Kowane annabi in ka kutsa ka kutsa za ka ji inda Allah ya ce tsaya kaka ƙaraso. Za ka ji inda Allah ya ce tsaya kaka ƙaraso. Banda Sayyidina Rasulullahi, shi cewa ake mukullin sitiyarin rayuwar shi aka bashi a hannunsa. Kowa Allah ne ke control ɗin shi. Kaza za ka yi, kakkai kaza, iya kaza na baka, iya kaza kar ka yi. Shi kuma cewa yayi if alma shi ita fa innaka mansuru, ya abin da kaga dama ni nake taimakon ka. Innaka mansur, kai abin taimako. An ma'ana ba wai sai ka yi zan zo in taimake ka ba, a cikin taimako na za ka yi. In kun taimaka mai kanku, in ba ku taimaka mai ba kanku. Waye a gabansa Allah, waye bayansa Allah, waye samansa Allah, waye ko ina na annabi Allah ne. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Allah ya isar maka. Yace fa in tawallau, in sun juya baya, fa qul hasbi Allah, ce dai Allah ya isa. Ce ne Allah ya isar maka. Ga Allah, ga halittar Allah duka. Kar ma ai maganar ma'auni, ai sai a kafirta. Ai maganar ma'auni ma sai a kafirta. Allah na bayan annabi, duk halitta na wani sashi, waye mai rinjaye? Waye mai rinjaye? Amma dan ka gane irin yadda Allah ke son annabi, a hakan bai bakku ba, sai ce ku zo, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Kowa ya gaida annabi Muhammadu. Da irin girma ne wannan, wani irin girma ne wannan. Allah na gaishe shi, bayin Allah na gaishe shi. Shi wa yake gasarwa? Sai ya gaida kanshi da kanshi. Annabi saboda ya san san shi ibada ne, saboda ya san ƙaunarsa ibada ne, shi yasa yake son kanshi da kanshi. Ba san kai irin naka ba, irin nawa na a kawo abin duniya ka handame.
A kawo abu unguwa ka kai rabi gidanku, ka fito da rabi ka ce shi aka ce a raba. Ba irin wannan san kan ba. A'a, annabi yana ƙaunar kanshi. La ilaha illallah. Da Allah an gane ni? An gane ni? San annabi ibada ne. Shi yasa annabi yake ƙaunar san shi da kanshi da kanshi. Soyayyar annabi ba a bar wasa ba ce. Kun manta munafikin nan? Munafikin nan wanda ya kai ya tafi zai kai wasiƙa, zai faɗi abin da yake tsakanin musulmai ya kai wa kafiran Makka. Annabi ya ce a je a kamo shi. Bayan an je an kamo shi, za a yi mai hukunci. Annabi ya ce a tsaya, faɗi abin da ya sa kai haka. Ya faɗi abin da yake bakin shi a take. Annabi ya ce wallahi gaskiya ya faɗa. Sayyidina Umar ya zara takobi, annabi ya ce ya Umaru, ka manta ya je Badar kuma yana so na. Ashe ƙaunar annabi ba wasa bace. Ƙaunar annabi ba wasa bace, sai dai ba ƙaramin aiki bace. Ana son ƙaunar annabi ta zama tana da alaƙa da harshe da kuma zuciya. Abinda baki yake faɗa ya zama mujaddadan shine abin da yake kan zuciyar shi. Idan aka samu bambanci da abin da yake zuciya da abin da yake harshe, an samu matsala, sai munafunci ya shigo ciki. Ɗabi'un sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji yana gaya annabi, ɗazu na yi magana akan wannan ayar, kan ji yanzu ta dawo min. Ko? Na yi doguwar magana ɗazu a kanta. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Eh, da yawa ana biya wannan ayar. Ɗazu ma na ji malam ya faɗa ko? Ya biya. Ɗaya malamin ma ya ƙara zuwa ya biya. Wani abun mamaki, wala duk malaman da suka bar nan, yanzu duk zan iya dada abin da suka faɗa. Wallahi, na bayanan da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk na ji. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Da yawa ana fassara ayar a cewa ya Rasulullahi kana da wasu ɗabi'u kyawawa ko manyan ɗabi'u. Haka ake fassara ko ba haka ake fassara ba? Na'am? To kuma haka ne fassarar? Yanda ake fassara haka ne fassarar? Mu kalli ayar, mu kalli ayar da kyau. Allah cewa yayi wa innaka, wani irin girma ne wannan? Allah ne fa zai magana. Me ka rantsuwa a ciki? Allah in ya ga dama ba zai faɗa ka yadda, kar ka yadda, ka ji, kar ka ya faɗa sai yaya? Akwai wani saman shi ne? Zul jalali wal ikram. Ya ga dama ya kashe ka, numfashin farko ka mutu. Ya ga dama tun kana ciki ai barinka. Ya ga dama saman ta faɗo muku, ya ga dama ƙasan ta tsage ku rufta. Ya ga dama sauro ya kashe ka, sauro. A harbe ka da bindiga bullet 20 kuma ka tashi. Ran a hannun shi yake. Ya fa'alu ma ya sha, abin da ya ga dama. Sha'ib, ta daina wannan karar. Ta daina dan Allah. Na'am. Babu wani abu saman Allah. Amma Allah zai magana cikin haƙƙin annabi sai da ya rantsuwa. Wa wawul qasam. Bai ba tsaya iya rantsuwar ba, sai da ya biyo ta da taukidi. Wa innaka, wallahi Allah bai rantse kuma ya ce haƙiƙa tabbas kai ɗin nan. Ya bi shi da kaful mukaɗabi. Ku kun saba sai na fara bayani ko wani fito da shayi, in baka tsaya da rabon shayin nan ba za a yi ciwon ciki wallahi. To ana faɗar annabi Muhammad wani shayi? To a sha in ba za a yi surutu ba. A sha in ba za a yi surutu ba. To ana faɗar sayyidina Rasulullahi. Me kai ka wani magana tuno ka dafa shayi kamar bashi ya ƙone mana.
Shi annabi so ake bai mantar da kai komai ba. Eh, shuguli madar ayyamu zikir Muhammad, shagali na tsawon zamani ambatan manzon Allah, tunanin annabi da ambatan annabi ya mantar da kai duk wasu uzuran da suke gabanka. Sai ka gama ya kasance au ashe zan yi kaza ko ashe na yi kaza. Wa innaka, Allah ya rantse ya biyo rantsuwar da taukidi, lalle kai ɗin nan ya Rasulullahi la'ala kana sama. Kun ji? Ala, duk wani mai fassara larabci an taɓa fassara larabci da ala kana da ala. Eh, alahu samansa ko?
Na'am.
Ij'al haza ala kaza, sanya wannan akan kaza akai. Ala tana nufin akai, fi tana nufin ciki, ila tana nufin izuwa. Ala sama, innaka kai ɗin nan la'ala, lamun ɗin nan lamun kasaba ce ita ma, wallahi ala kana sama hulqun wasu ɗabi'u azimun masu girma.
La ilaha illallah.
Ma'ana in ɗabi'un sunansu azimu, kai a'alal uzmati ne Muhammadu Rasulullah. In ɗabi'un sunansu masu girma, kai saman girma ne, saboda kai a saman ɗabi'un kake. In ga haƙuri, to kai saman haƙuri ne, da haƙuri zai zo zai koyi haƙuri a gurin ka ya rasu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na ɗan kare wani baya.
Ba a cewa annabi mai kyauta, a'a, kyautar da za ta zo ta samu annabi za ta koyi kyauta a hannun manzon Allah. Shine la'ala ɗabi'un kai a san kai wan ɗabi'un ne, kai baban ɗabi'un ne, kai sarkin ɗabi'un koyi suke da kai. Shi yasa da aka tambayi na Aisha kaifa khuluquhu, sai ta ce khuluquhul qur'an, ɗabi'un shi alqur'ani. A wai ɗabi'un annabi ne qur'ani ko qur'ani ne ɗabi'ar annabi? Qur'ani ne ɗabi'ar annabi, saboda annabi shi ya biya qur'ani, shi ya zo da qur'ani, shi ya faɗi qur'ani, shi ne gatan qur'ani, shi ne sirrin qur'ani, shi ne arzikin qur'ani, alfarmar qur'ani, hasken qur'ani, dan shi yake haska qur'ani. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Gaske.
Haske ya zo muku daga ina? Minallahi. Da me ya zo? Wa kitabin, da wani littafi mubinin. Idan ba haske sai za a ga littafin? Wa ya haska shi? Bismillah ce ta biya annabi ko annabi ne ya biya ta?
La ilaha illallah.
Da ya shiru wa ya iya Bismillahir rahmanir rahim? Wa ya biya alhamdulillah? Ita ta biya shi ko shi ya biya ta? Da ya shiru wa ya iya alhamdulillahi rabbil alamin? A'a. To ashe kafin zuwan Qur'ani, Qur'ani ya zo annabi na shekara 40 da wata 6 da kwana 10. Qur'ani ya zo shekara 40 da wata 6 da kwana 10 sannan Qur'ani ya zo. Sai in tambayi yan tarihi in ce kafin zuwan Qur'ani ya taɓa ba daidai ba? Ɗaya. Kafin zuwan Qur'ani an taɓa kama shi da ɗabi'ar da ba mai kyau ba? Hashahu. Kafin zuwan Qur'ani ya taɓa saba alƙawari? Kafin zuwan Qur'ani ya taɓa cin amana? Kafin zuwan Qur'ani ya taɓa ya ba abin da ya taɓa yi. To kaga ashe iqtabasa al-khuluq minhu lil Qur'ani, an tsakuri ɗabi'u ne daga annabi aka sa su a cikin alƙur'ani. Sai ya zama qur'ani yana masala ɗabi'ar annabi ne. Ma'ana da za ka biya qur'ani kana kallon annabi sai ga kamar shine qur'ani. Ina fatan an gane. Wani sahabi, wani bai Yahudi, sun yi alkawari da annabi. Ya ce to yanzu ban shirya ba amma bari na je in dawo. Ka fa jira ni a nan in je in dawo. Sai ce ina jiran ka. Sai ya tafi, yana zuwa sai ya shagalta, ya manta. Har tsawon kwana 3 ya zo wucewa ta gurin sai ya ga annabi. Sai ya ce ya Abal Qasim, kar ka ce min tun shekaran jiyan nan kana zaune a nan kana jira na. Sai ce ai ce min kai kana zuwa. Annabi yana gurin bai je ko ina ba, yana jiran shi dan ya dawo. Sayyidul umma daga Allah sai shi fa ya tsaya yana jiran Bayahudi tsawon kwana 3. Matar ka fa baka iya jira in za ku unguwa.
Minti 10 ta ƙarasa kwalliya ka dinga ni fa na makara, kasuwa tana da ake, wai ba za ki zo mu tafi ba? Ka fara azalzala mata bala'i kenan. Ga sayyidina Rasulullahi yana jiran ba Yahudi kwana 3. Ko ƙarya ne? Ƙarya ne? Ajiyan kuɗi za a kawo maka, Allah Allah kake wanda ya kaya tafi. Daman ina da uzuri, bar irin ta kafin ya zo karɓa na biya. Saboda ba a san mecece amana ba.
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.